فآي جميع الرسل أي محمد، فمنه إليه كل شان معمما. مواهب رب العرش طه محمد، ورحمته وهو الرحيم فأكرما. بشير نذير مقصد وهو قاسم، جواد كريم باسط الكف منئما. مكفى أمين وهو في الرسل مجتبى، حبيب إله العرش بدءا ومختما. وأبيض يستسقى الغمام بوجهه، به نار ليل الجهل إذ كان مظلما.
في تفسير قوله تعالى: عليكم أنفسكم. قال صلى الله عليه وسلم: بل ائتمروا بالأوامر بالمعروف وتناهوا عن المنكر حتى إذا رأينا شحا مطاعا وهوى متبعا ودنيا مؤثرة وإعجاب كل ذي حق رأي برأيه، فعليك بنفسك ودع عنك العوام، فإن من ورائكم أيام الصبر، الصبر فيه مثل قبض الجمر، للعامل مثل أجر 50 رجلا يعملون مثل عمله. وفي رواية قال: يا رسول الله، أجر 50 منهم؟ قال: أجر 50 منكم. هذه مشاركة مختصرة لتناول الموضوع الرئيسي لهذه الجلسة المحمدية، سائلا الله تبارك وتعالى العلي القدير أن تكلل أعمالنا بالنجاح والتوفيق، وأن تكون بشائر من بشائر العودة إلى الطبيب بالنجاح والتوفيق، وأن بالنجاح والتوفيق، وأن تكون من بشائر العودة إلى الطبيب الناجح وللبلسم الشافي لأمراضنا الاجتماعية سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ودمتم برعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, jawabin Shehu kenan. Jawabin mai tsawo ne, bai fassaruwa, amma na yi imani da cewa ya sauka cikin zuciyar kowa da yake wannan wuri. Kowa ya ci ma'anar wannan kalmomi na Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Amma daga ciki akwai nukta ƙwaya ɗaya tak wace ya kamata kowa ya ji ta. Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ce halin da muka sami kanmu yanzu a ciki to fa sakamakon ayyukanmu ne. Halin da muke ciki yanzu sakamakon ayyukanmu ne. Mu yi ƙoƙari mu tuban ma Allah, mu gyara halayenmu, mu koma kan hanya madaidaiciya, mu koma akan karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu koma rayuwa akan manual. Yau da za ka je ka siyo mota, ka san tana da manual da yake karantar da kai yadda za ka yi amfani da motar. Akwai radiator inda ake zuba ruwa, akwai tanki inda ake zuba fetur, akwai injin, ana sa injin oil. Idan ka samo motar ka ce, in ka ga dama kana iya cika tankin motar nan da ruwa saboda ruwa ya fi arha, sai ka cika lagireto da fetur saboda ba zai sha fetur da yawa ba. In ka ga dama kana iya zuba kalanzir cikin injin saboda motar ka ce. Amma idan ka samu kulli ka buga ta bayan kayi abun da kake so, me zai faru? Motar nan za ta buga biyari, za ta mutu, za ta lalace.
Amana ya bari, mai ƙarya ya bari, mai sata ya bari. In mun kiyaye, miliyan ɗin da Allah zai baka ta halal ita ce kake satowa ta hanyar haram. Da ka yi haƙuri, in ji Shehu, da wannan miliyon ɗin da ka sata daga da ƙarfin bindiga ko da ƙarfin kidnapping ko da ƙarfin biro ka sace ta, to da ka yi haƙuri za ta shiga hannunka ta halal, saboda arzikinka rubutacce ne. Ma min dabbatin illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Allah ya raba arziki, ya san gidan kowa, ya san store ɗinka, ya san account ɗinka, ya san aljihunka. Arzikin wani bai zuwa gurin wani. Shehu ya ce mu tsaya kan iyakoki, za mu nemi kidnapping mu rasa. Mu tsaya kan iyakoki, za mu nemi Boko Haram mu rasa. Mu tsaya kan iyakoki, za mu nemi bandit mu rasa. Mu tsaya kan iyakoki, za mu nemi miyagun shugabanni mu rasa. Aljaza'u min jinsil amali, kalan aiki kalan sakamako. Jama'a, in muna son canji mu canja. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba baban kowa ba ne, ba ɗan kowa ba ne, ba surkin kowa ba ne, bai jin kunyar kowa. Ihfazillah yahfazka, ka kiyaye ma Allah ya kiyaye ka. Allah ya saka wa Shehu da alkhairi. Shehu ya ce idan ya gama jawabi yana so a natsu cif, yana da wani aiki da zai yi na godiya, bai son wani motsi, mu saurara, umarnin Shehu ne. Zai yi godiya ga gwamnan wannan jiha wanda ya tare shi, ya girmama shi, ya saukar da shi, ya ba da babban fili domin gina markazin mahaifin shi Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. To Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa idan mutum ya yi muku alkhairi ku biya shi, ku saka mashi. Idan kuka rasa abin da za ku biya shi da shi, to ku yi mashi addu'a har ya gane cewa lallai ka biya ni har ka biyo ni bashi. Saboda haka don Allah kada wanda ya tashi daga inda yake, kada wanda ya yi wata magana, kada wanda ya yi wani motsi. Shehu zai miƙe tsaye tare da baya jin ƙarfin iya miƙewar, amma ya ce zai miƙe. Zai ƙaddamar da hadiya ta Alƙur'ani mai tsarki ga wannan gwamna domin neman albarkar Ƙur'ani da aka karanta sau 4,444 a wannan mazauni. Aka yi wa shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari addu'a, Allah ya ba shi lafiya ingantacciya, Allah ya mashi jagoranci, Allah ya wanke kwakwalwar shi, kejin da yake ciki Allah ya fitar da shi, ya ga abin da al'ummar shi suka ciki domin ya tausaya musu. Allah ya wa gwamnoni jagora.
الحمد لله، الحمد لله.
Yanzu insha Allahu Shehu radiyallahu anhu zai kaddamar da wannan abu.
وأين برهامه وما برهامه حتى فنوا بحبه والله لولا أنني فنيت بشيخ أحمد حياء مت.
Allah kowa ya zauna.
هناك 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 كمال، هناك البقاء، هناك الفناء. من وجد الله ما فقد شيئا، ومن فقد الله ما وجد شيئا.
الله لا إله إلا الله محمد مولانا. إلا.
Saboda Allah ya kai ka bisa abin da ke so.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة.
Yan uwa, Shehu ya ba ku amanar gwamnan Kogi.
هبة
Masoyan Shehu, ga amana Shehu ya ba ku.
يا سماء بعد السماء.
Zai zama shugaban Najeriya duka gaba ɗaya. Ni ne na faɗa, shugaban Najeriya duka zai zama shi.
الحمد لله. الله أكبر. لم ينسوك في ولاك وقدها لسنا منك دونه وسناء. إنما مثل صفاتك للناس كما مثل النجوم الماء.
Mai daraja gwamna zai jawabi, za mu ba ƙwararren mai diwanin mu Barhama Sudan ya yi minti 1 saboda faranta mai martaba. Daga nan kuma muna neman alfarman mai girma gwamna idan ya ƙara jawabi sai mutane biyu kaɗai za su yi godiya ga mai martaba. Akwai wakilin shagabanni na Ansaru na ƙasashe, wato Sheikh Abubakar Tibati daga Kamaru, sannan kuma akwai wakilin Najeriya, wato Halifa Sani Shabi Qadir Zaria, su za su yi jawabi. Muna godiya ga shagabannin ko'ina. Akwai Dr. Rajab Naibi, shugaban Ansaru na Abuja, kuma wakilin Nufe yana zaune a nan.
بنظرة وجه الشيخ من هو أيلم. أهذا مقر الشيخ ذاك مقيله. أمسجده هذا أم أني أحلم؟ بل إن هذه دار غوثي مقره. ويا فرحتي إن الإله لمكرم. لقد عشت دهرا كل فكري موجه إلى كولخ حيث الجلال يهيمن، إلى كولخ دار لبرهام من غدا مزار جميع الناس عجم وأعجم، إلى كولخ دار لبرهام من غدا مزار جميع الناس عرب وأعجم، ولكنني نلت المنى عند نظرتي إلى الساحة البيضاء فصرت أرنم. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. هدى المنحى منا معجبي، لست أعجب لشيء من الأشياء سواه وأرغب. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. رسول سماه صادق ليس ناطقا بشيء سوى وحي الإله ويعرب. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. فحق يقين ما سواه مشكك ومحتمل تحقيقه الدهر يدرك. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. فمن لي سوى الهادي يروم قيادتي وذاك المعنى وهو أشقى وأخيره. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. ولم أرض تغييرا ولست مبدلا ومذهب غير هاشم لست أذهب. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. ونهج سبيلي واضح لمن اهتدى وقد خاب من يبغي إيجاجي ويطلب. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. على السالف العالم رضوان ربهم فقد درسوا نهج الأمين وهذبوا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. حق قدر مقداره العظيم.
الحمد لله والعبد لله ولا حول ولا قوة إلا بالله وما توفيقي إلا بالله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأزواجه وذرياته الأتقياء لله، ورضي الله تعالى عن القطب المختوم والختم المحمدي المعلوم أبي العباس مولانا الشيخ أحمد بن محمد التجاني خاتم أولياء الله، وعن جميع خلفائه وخليفته على الإطلاق بلا شك ولا نزاع ولا شقاق، ألا وهو شيخ الإسلام وقدوة الأنام وسعادة الأنام وقوت الأرواح والأجسام أبي إسحاق مولانا الشيخ إبراهيم بن الحاج عبد الله، وعن جميع خلفائه وأحبابه ومن أدرك الوصول في يده وفي أيديهم إلى يوم الوقوف أمام الله. أما بعد، babban wakilin khalifa, uban taro gabaki ɗaya, shugaban ansar na duniya gabaki ɗaya, sirrin Maulana Shekul Islam a Sheikh Muhammad Al-Amin radiyallahu ta'ala anhu, mai girma gwamnan jihar Kogi, masoyan Annabi Muhammadu. Malam Nura ya riga ni abin da na so in faɗa akan gwamnan Kogi ya riga ni, amma dai ka ba da bashi kuma Allah ba a bashi bashi. Wa man awfa bi ahdihi min Allah fastabshiru bi bai'ikum allazi bay'atum bi. Mai girma khalifa a Sheikh السيد المحترم المبجل كجده، إذا قلت الأمير أو أقول الشيخ الخليفة محمد السنوسي رضي الله تعالى عنه، بقية الشيوخ والخلفاء وسائر أحباب رسول صلى الله عليه وسلم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum salam. Jazakumullahu khairan.
Ba ina an bani minti ɗaya, amma ni minti ɗaya ya mun yawa, saboda banda abin da zan faɗa face godiya a Allah Tabaraka wa ta'ala da godiya ga halartar Maulana Sheikh Muhammadu Amin, wanda shine ya da'ama wannan jam'iyya a wannan ƙasa. Karamarsa kullum a cikin bayyana take. Muna godiya Shehu, Allah ya saka maka da alkhairi. Muna godiya da halartar halifa adon wannan mazauni da kuma babban mai karɓar baƙi, mai taro, mai gayya, mai gama gayya, kamar yadda ka samu wannan albushir a ya yi mana lamanonin abubuwa da yawa, kuma duk mun gansu. Da wannan ne muke cewa wannan lamana ma da Shehu ya yi maka za ta tabbata. Allah ya samu ne za mu zo mu taya ka murna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salamu wa rahmatullahi. Saboda haka mai girma gwamna, insha Allah a gurguje muna neman arziki mu ji jawaban wayannan minti biyu, sai mu ba mai girma gwamna ya jawabin ƙarshe, sai shi ya rufe mana da addu'a insha Allah. Don Allah mu tsaya minti biyu nan su zama minti 2 saboda lokaci. Ambasadan Palestine shi ma ya zo zai minti 2.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والحاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mai girma gwamnan jihar Kogi, ni da abin da nake zato cewa ke gwamnan Kogi, ashe gwamna Kogi, yawa shine gwamna Kogi, yawa ba gwamnan Kogi ba, ashe Kogi ne. Ga yadda ya tara waɗannan mutane. Kai gwamna, muna maka murna da wannan da ka zama Kogi. Maulana ɗan Maulana, Halifan Maulana Shehu Muhammad Al-Amin, wanda ke wakiltar halifar Tijjaniya na duk duniya, kai har da lahira. Domin Shehu Ibrahim a wurinmu shine halifar Tijjaniya na duniya har da lahira ma. Maulana Halifa, jikan Halifa, shugaban Ansaruddin, Maulana Halifa Muhammadu Sanusi da sauran manyan baƙi, ina muku sallama, assalamu alaikum.
Saƙon da zan isar na Shehu Nuhu Sharubutu ne da muka je Ghana. Ya ji labarin za a yi wannan taro. Ya ce idan kun je ku gaya wa mutanen Najeriya ga abin da muka ɗauka akan wannan.
Mai girma gwamnan Kogi, Ali a shehunmu, jagoranmu Shehu Muhammad Rame, muna maku barka da zuwa, muna maku farin ciki da wannan taro da aka yi. Akwai yardan Allah a cikin shi sa abin yayi haka. Saboda haka ba zan tsawaita magana ba, amma ina jawo hankali jawabin da mutane biyu suka yi, da shi khalifa da jawabin da mai martaba sarki ya yi, idan muka riƙe su ya ishe mu komi da komi. Shi khalifa ya yi magana ne akan maganar manzon Allah na juriya da haƙuri, har inda ya kawo misali cewa wani yana tafiya da manzon Allah, ya jawo rigansa, ya jawo yansa har ya yi gurbi a kai. Ma'aiki ya juya yana masa dariya, yana cewa ba ni kuɗi daga kuɗin da Allah ya baka. Annabi bai fushi ba. To haka ya kamata mu zo mu ɗabbaka halaye irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mai girma halifa ya nemi Allah haɗa kan mutanenmu na Tijjaniya da ɗariƙa Tijjaniya. Ya faɗi manya-manya daga cikin mutanenmu wanda su ne jagoroci, Sheikh Usman Dahiru Usman Bauchi, Sheikh Sharif Ibrahim Sale, wanda Allah ya raya su suna na har yanzu. To Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya zauna da mu lafiya, Allah ya kai kowa gidansa lafiya.
Amin.
Mai girma gwamna, Allah ya saka mu da alkhairi.
Amin. Amin.
Halifofin wannan jiha da gwamna, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya sake tara mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Salamu rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gode muku shugabannin kwamitoci da ciyamomi da kuma dukkanin jagorori da suka tsaya da wannan harka da shugabannin tsare-tsare. Allah ya saka muku da alheri, Allah ya kara muku son annabi. Saboda haka yanzu kowa minti tafi insha Allah zan kawo. Za mu gabatar da Halifan Shehu Ibrahim, shugaban jama'iyyar Ansaruddin na ƙasan Kamaru, a Sheikh Abubakar Tibati.
الله تعالى وبركاته. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله نبي الله ورسول الله وخاتم النبيين ورسول رب العالمين، وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة، هذا المحل ليس محل الكلم، الكلمة يعني كلمات وجيزة كما يقول أهل البلاغة. أتكلم على الإيجاز دقيقة أو دقيقتين، وكنت أواجه وأقابل شيخ بابا اللمين الذي قيل في حقه: أهيم لدعد ما هيت وإن أمت أوكل لدعد من يهيم بها بعدي، وهو جالس أمامنا، وفي يساره حاكم البلد الذي يحيى بلو، وفي يساره الخليفة أمير كانو أمير محمد سنوسي. وألتفت إلى اليمين والشمال. أولا لما قيل لي عندي كلمة أحب أن أتكلم على مولد رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولما رأيت أن الوقت ضاع ضاقت، رجعت إلى الشيخ. كل هذه الوجوه، كل هذه الألوان، كل هذه اللغات، كل هذه الفصاحة والبلاغة من الشيخ رضي الله عنه.
الحمد لله.
هذا وعد من الشيخ لما قال: وإنها ستنبسط الأرض وستؤم الآفاق بحول الله وقوته.
الحمد لله.
هذه الفائدة ستنبسط الأرض وستؤم الآفاق بحول الله وقوته، وفيضة التجاني تؤم الأرض وربنا الكريم أني يرضى.
الحمد لله.
ما جمعنا إلا شيخ إبراهيم، هو الذي جمعنا، أدخلنا في مدرسة مكتوب على بابها: وإنك لعلى خلق عظيم. وأرجو أشكر أهل هذه الجمعية المباركة، جمعية الشيخ، جمعية أنصار الدين، وعلى رأسها الخليفة الأمير محمد سنوسي.
Muna godiya.
ورأيت كيف جهزوا وهيئوا هذه البرامج. نحن نتشبه بهم كما قيل: فتشبهوا إن لم تكونوا مثلهم إن التشبه بالكرام رباه نجاه فلاه. نحن التشبه فقط كما رأيت مكتوبا في رسالة الشيخ شريف إبراهيم صالح: حيث قال: إذا صار خير الناس سرت وراءه، كلمة الشيخ، ونحن إذا صاروا نسير وراءهم.
نشكر رئيس جمعية أنصار الدين الكاميرون، نشكره، جزاكم الله خيرا.
لكن الحمد لله رب العالمين، بارك الله للجميع ويرجع الجميع إلى أوطانهم سالمين غانمين مباركين.
الوقت لا يسامحنا، جزاكم الله خيرا، جزاكم الله خيرا.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، كل عام وأنتم بخير.
وعليكم السلام.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Zan gabatar da khalifa na Sheikh Yusuf Maulana Yusuf Lokoja radiyallahu anhu, minti ɗaya ya gode saboda lokaci. Allah ya kara mishi lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a mu ce alhamdulillah. Ban ji ba fa. Ban ji ba fa. Mun gode Allah da ya tattara mu a nan. Ya zama da ba wani guri muka tattaru ba, a nan muka tattaru. Muna godiya ga duk wanda suka yi dalili wannan abu ya zama na alheri gare mu. Allah ya saka mu da alheri. Babban cikin shi ne Sheikh Amin, Allah ya saka mai da alheri. Sannan gwamna, Allah ya saka mai da alheri. Sannan shugaban Ansar Tijaniya mai martaba, Allah saka mai da alheri. Duk wani wanda ya yi musharaka cikin wannan sha'anin da ya musamu sai Allah saka mai da alheri. Allah saka mai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Minti ɗaya, saboda haka zan ba Mufti Hashim bin Hashim na Yoruba minti ɗaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وصحبه ومن والاه. سيدي ومولانا مولانا الشيخ محمد الأمين ابن مولانا شيخ الإسلام الياس الكولخي، معالي حاكم ولاية كوغستان، أصائل سمو الشيخ الأمير خليفة العام للطريقة التجانية للأنصار الدين التجانية، أصالة عن نفسي ونيابة عن أعضاء وأحباب جمعية أنصار الدين التجانية في بلاد يوربا، نشكر معالي حاكم ولاية كوغستان الشيخ يحيى لتفضله لاستضافة هذه الكواكب وهذا الجمع الكبير من العلماء.
Ka understanding aiko ne an kai, aiko ne an kai, ka fahimta. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Lokaci baya cikin maslahar mu. Allah ya saka da alkhairi. Jazakumullahu khairan.
جزاكم الله خير.
Jazakumullahu khairan.
Lórúkọ mi àtòrúkọ gbogbo àwọn olólùfẹ́ Al-Faida, Ahbab Sheikh Ansar Tijani, Ansar Din Tijani nílẹ̀ Yorùbá, akí gbogbo ìjókòó gbẹ̀ngàn wò wá lórúkọ gbogbo àwọn olólùfẹ́ nílẹ̀ Yorùbá, akí gómìnà wa Yahya Bello àti bàbá wa àgbà Sheikh Muhammad Lamine Niasse àti Khalifa àgbà fún gbogbo Ansar Din At-Tijaniya ní gbogbo Nàìjíríà, Sahib Sumuw Sheikh Muhammad Sanusi Lamido ẹlẹ́ẹ̀kejì.
Alhamdulillah. Da kyau. Jazakumullahu
Ọlọ́run jẹ́ kí ẹ̀mí yóò kú fún wa, kẹ́mi Islam kú fún wa. Amínà, amínà, amínà. Allahumma salli ala.
Daga shi ka gama fa.
To saboda haka mun zo ƙarshe, yanzu akwai sako na minti ɗaya da ambassador Palestine zai bada, sai mai girma gwamna ya ci gaba da magana saboda ba mu da lokaci.
Saura da Allah kowa ya yi haƙuri, an ba sanan plus.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن بهم اقتدى، أما بعد. معالي الحاكم وشيخنا الجليل العظيم صاحب السمو الخليفة، أصحاب السمو الأمراء، الفضيلة العلماء والشيوخ، السادة الحضور، حفظكم الله جميعا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنه من دواعي سروري الوقوف أمام هذه الوجوه الطيبة في هذا الصباح المشرق والوجوه النيرة، وفي هذه البقعة المباركة وفي هذه البلدة التاريخية العريقة ملتقى النهرين، والمدينة التي ضمت المئات من أولياء الله الصالحين في ثراها، البلدة التي فازت بشم أنفاس شيخ الإسلام وسعادة الآنام السيد إبراهيم بن عبد الله إيناس، بلدة الشيخ يوسف لوكوجا، فبلدة طيبة ورب غفور. ولن أطيل عليكم لأنه مهما تحدثت عنكم لن أكفكم حقكم، فأنتم خير الأمم. وأخيرا أقول لكم كل عام وأنتم بخير بذكرى مولد قائد الأمم خير البشر النبي الهاشمي الأمين المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. وأيضا أحمل لكم أمانة من أهلكم إخوانكم الأفارقة والنيجيريين والذين هم بجوار المسجد الأقصى المبارك، المدافعون عن بيت الله بصدورهم العارية حتى تحريره من الصهاينة الإسرائيليين، حيث يبلغونكم أنهم في انتظاركم للصلاة في المسجد الأقصى المبارك. شاء من شاء وأبى من أبى. عاشت نيجيريا، عاشت فلسطين، وعاشت أمتنا الإسلامية.
Hannunsu. Kawai abin da suke so ku riƙa jin cewa masallacin Ƙudus naku ne. Kowane musulmi ya riƙa jin yaushe zan je in yi sallah a masallacin Ƙudus, yaushe zan je in ga inda annabi ya ɗaura taguwarsa ya yi ma annabawa sallah, ya yi masu limanci su 100,000 da 20,000 da 4,000. Yaushe zan je in ga mihrabin annabi Zakariya alaihi salam inda yake samun Maryam kullum da abun da 'ya'yan itatu nunanni yake tambayar ta anna laki hadha, qalat huwa min indillah. Saboda haka yana gaishe ku, yana muku fatan alkhairi, yana fatan ku zama tare da su da addu'o'in ku, ku taya su kishi, ku taimake su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
And gentlemen, at this very critical time, I would like everybody to listen attentively, please. Listen attentively to a humility personified governor of Kogi State, God-fearing governor of Kogi State, the man that believes in equity, fairness, and egalitarianism. His Excellency Alhaji Yahaya Bello. Your Excellency, sir, kindly present your address at this very auspicious occasion. Take it, sir.
The leader of the fourth Nigeria World Maulud Anniversary, His Excellency, His Spiritual Eminence, Sheikh Muhammad Lamin Ibrahim Niasse, Grand Khalifa, President, Jamiatul Ansaruddin At-Tijaniya Worldwide, and members of his entourage. Mai Martaba Khalifa Muhammadu Sanusi II, President General, Jamiatul Ansaruddin At-Tijaniya, Nigeria, and the 14th Fulani Emir of Kano, members of the Diplomatic Corps, the Palestinian Ambassador, the Council of Senegal, Morocco, Cameroon, and other countries from across the world here present. The Grand Khalifa of Kogi State, the Grand Kadi of Kogi State, Honorable Justice Abdul Karim Arua, and other justices of the Supreme Court and other courts that are here present. Distinguished and honorable members of the National and State Houses of Assembly here present. My Chief of Staff, Pharmacist Abdul Karim Mohamed Jamiu Azuku, the State Government Chairman, Honorable Tawfiq Isa, and the Lokoja Local Government Chairman, Honorable Muhammad Asabe, and all other local government chairmen here present, all commissioners and top government Buba Tare Maitula, and all other royal majesties and highnesses from Kogi and other states from across the Federation here present. The Chief Imam of the National Mosque, Abuja, Professor Ibrahim Makari, and other chief imams, prominent Islamic scholars and clerics across the world here present. Chairman of the Local Organizing Committee of the World of the Fourth Nigeria World Maulud Anniversary, Khalifa Shaibu Kanchi and his team. Chairman, National Working Committee of the Fourth Nigeria World Maulud Anniversary Tag Kogi 2022, Sheikh Sirajuddin Yas and his team. Khalifas, Sheikhs and Mukaddams across Nigeria, Senegal, Mauritania, Burkina Faso, Cameroon, Niger, Benin Republic, Sudan, and all other countries from across the world here present. All the Muslim ulamas here present. Let me especially recognize the children, the descendants, grandchildren of our dear mother, Sayyida Bilqis. May Almighty Allah continue to be pleased with you. Other critical stakeholders, my dear good people of Kogi State, both at home and in diaspora, watching me in millions from across the world. My Lord, spiritual and temporal, other esteemed invited guests, members of the Fourth Estate of the Realm, distinguished ladies and gentlemen. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I can't hear you. Bana jinku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah Rabbil Alameen. Mai martaba, my spiritual eminence, da Allah da Annabi, saboda akwai miliyoyi mutanen da suke jinmu, wanda suke nan da wanda suke sauraronmu, wanda suke kallonmu daga duk jihar Nigeria da ƙasashen waje, da Allah ku umarce ni na yi jawabina a turanci ɗan kaɗan, saboda kowa ya fahimta ya ji ni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu once again. Today is a historic day for me, for the people of Kogi State, and for the city of Lokoja. It's a historic day because growing up as a child, down in the village called Agasa in Okene local government, while growing up and attending Maulud al-Nabi sallallahu alayhi wasallam, I have never imagined the time shall come when I will be the executive governor of Kogi State and have the privilege and honor of hosting the fourth Nigeria World Maulud al-Nabi sallallahu alayhi wasallam and hosting the son of our revered Sheikh, the son of the descendant of our father, Sheikh Ibrahim Niasse, in the person of Muhammad al-Lamin Niasse that is seated here with us today, all the way from Senegal. And among them, his entourage, and all the way from Morocco, Senegal, Mauritania, and across the world. I consider myself today as the luckiest person ever in this world. Alhamdulillah Rabbil Alameen. As an executive governor, I am bound to be fair, to be just, and to be equitable.
Muslims and non-Muslims alike. I am the governor of all, and I have granted and hosted several organizations, several gatherings, and this is the most profound of it all. Alhamdulillah Rabbil Alameen. I sincerely appreciate God Almighty for giving me this privilege to host this organization today. I will not take much of your time, but at all times, whenever you are encountered with happiness and joy, according to my mother of blessed memory, Haja Hawa Bello, she said, don't over rejoice. If anything adversely happened to you, don't over antagonize. Learn from both scenarios. Today, I am overjoyed. Today, I am so happy that I don't know where my happiness will start and stop. However, today I have learned a lot from this gathering. And that is the message that our Khalifa, our eminence, our spiritual eminence, and our leader, our Khalifa, has brought to us here today. And that is the message of peace, the message of unity, the message of hard work, and the message of we that have the numbers taking our destinies in our hands. These are great messages. And these messages are not far from the message of my dear loved one, President Muhammadu Buhari. President Muhammadu Buhari always preached the message of peace, unity, and hard work. And he has always said, Nigerians, take your destinies in your hands and ensure that those you entrust, that you give the position of trust, are those wanda ba za su ci amananka ba, ba masu zalunci ba, ba masu yaudara ba. These are his messages. And that is the message that we have received here today. And I have learned from it. And I think and I hope that we take these messages back home. And again, our Khalifa have just given us one simple analogy. When I received a letter for a land to build markers that we, the Tijaniyas, will continue to remember Sheikh Ibrahim Niasse and Sheikh Ahmadu Tijani, I granted it immediately. I said that I will pay from my own pocket. And I urge each and every one of you to continue to look into our record. There wouldn't be anywhere we will spend government money in the building of the markaz. And he gave us one analogy that in Nigeria, we have a population of over 50 million Tijaniyas. In Kogi State alone, we have a population that is over 1 million. If we want to build the markaz, and we, the 1 million population that are just here in Kogi State alone, if we task ourselves, you must not be a billionaire, you must not be a millionaire, you must not go to the governor or my chief of staff or distinguished Senator Isa Jibrin Echecho that is seated here, or Senator Yakub Hosseini that is seated here. You mustn't go to our Khalifa. You mustn't go to our leader, all of our leaders. You mustn't go to them. If you are a true Tijaniya, in a month, you should be able to task and raise only 1,000 naira. Only 1,000 naira as a contribution. If in a month Million Tijaniyas in Kogi State alone raise 1,000 naira. We are talking of 1 billion naira. That markaz will go a long way. But I am assuring you that my contribution will way far above 1,000 naira. So that is our Khalifa for you. Very intelligent, very smart, and he plays with figure, with numbers. What else do we need to be able to build the markaz? That is another message we must take away from here today. On a final note, I want to sincerely appreciate our spiritual eminence, Sheikh Muhammad Lamin Ibn Niyas, for the wonderful gift he has given to me today. That is the Holy Quran. That is the Holy Quran that if you are a Muslim, whether you are Tijaniya or not, you must believe in the Holy Quran. There is no version 1, version 2, or different versions of the Holy Quran. He gave me that Quran today, and he gave me a wonderful prayer that I shall end well as the executive governor of Kogi State, and that whatever we wish for in the future, God Almighty will grant it. And we know, we believe that he is using the tongue and the voice and the spirit of Sheikh Ahmad Tijani radiallahu ta'ala anhu. He is using the tongue and the voice and the spirit of Sheikh Ibrahim Niasse. If you believe in these people and you have believed in the Prophet of Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, you believe in God Almighty, Allah, Allah, Allah. Whoever believes in God Almighty will never go astray. And that is the person, the only one we are afraid of, Shine Gatamu. And by the grace of God, I know that his prayers has been answered. It has sent in me. And I know, inshallah, it's just a question of days, weeks, and months from now. Inshallah, we shall get to the promised land. I sincerely thank everybody that has come here today and all of my people that are gathered here, both in the sun, since morning up to this moment. Inshallah, tabaraka wa ta'ala, I will continue to govern. I will continue to lead. I will continue to superintend over the affairs of Kogi State with the fear of Almighty Allah.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. That is His Excellency Alhaji Yahaya Adoza Bello. He has just finished his speech. Inshallah, without waste of time, we will come to the end of this occasion by giving the mic to Shehu, inshallah, for special prayer.
Shehu ya ce a haɗa baki a karanta Fatiha ɗaya, Salatul Fatiha uku tare da niyyar Allah ya aminta da Najeriya.
Amen.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق
Bibi Mustafa. Ya Allah, Allah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, Habibi Mustafa. Ya